Wani abun mamaki da ya faru a tarihin tattalin arzikin duniya, wato kun san ƙasar Zimbabwe ita ce ƙasar da take da takardar kuɗi wadda ta fi ta kowa yawa a duniya? A shekara ta 2008, ƙasar Zimbabwe ta fitar da takardar kuɗi guda ɗaya mai ɗauke da adadin tiriliyan 100. Wannan adadin ya zama kamar almara ga wasu kuma ya ja hankalin mutane sosai. Abin da ya faru shine a lokacin da shekara ta 2008 ƙasar Zimbabwe ta fuskanci matsaloli irin na rashin daidaiton tattalin arziki da kuma hauhawar farashi. Abubuwa farashinsu ya nunnunku a wannan lokacin har ya zamana kuɗin ƙasar ya faɗi ƙasa warwas, ba shi da wani daraja, baya iya siyan abubuwa da yawa. Wani abin dariya shine wannan adadin kuɗi na dala tiriliyan 100 ba zai iya siya maka wasu abubuwa masu mahimmanci ba, ballantana ma kai tunanin wai ko ka samu kuɗi da yawa. Don haka mutanen ƙasar suka dawo daga rakiyar kuɗin ƙasar suka koma amfani da kuɗaɗen ƙasar waje kamar dalar Amurka da kuma rand, kuɗin ƙasar Afirka ta Kudu. Sakamakon rashin daidaiton tattalin arziki, wannan ya jawo koma baya ga tattalin arzikin ƙasar Zimbabwe, kuma sannan ya jawo mutane da dama sun koma amfani da kuɗaɗe da yawa barkatai haka a cikin ƙasar. Wannan abun akwai abin sha'awa a ciki saboda akwai ƙasashe da dama da suka fara nazari akan yadda za su kiyaye kansu daga faɗawa irin wannan ibtila'i na rashin daidaiton tattalin arziki. Shin ko ka san me ƙasarka take yi don ganin ta kauce daga faɗawa cikin irin wannan ibtila'i na rashin daidaiton tattalin arziki?